An ce ka ce.
Ana ci gaba da samun tukka da warwara a littafin tarihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da uwar gidan ta gabatar a fadar shugaban ƙasa. Domin kuwa shugaban riko na jam'iyyar APC na farko bayan yin haɗaka a Nigeria Bisi Akande ya kana naɗo wasu bayanai. Yana mai cewa wata yayi na gaya wa duniya gaskiya. Yayin da uwar gidan marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ke tona asirin yadda aka yi zaman fadar shugaban ƙasa warewa ke da wasu shafaffu da man da ta ce ta dai sha wuya.
Asali da gwamnatin shugaba Tinubu take shirin gungura zuwa shekarar 2026 bayan girke kasafin kuɗi na shekarar. A gefe guda gwamnati ne dai take tabbatar da cewa shekarar 2026 fa za a ga yaukakan tattalin arziki gaya. Har ma an ji minista na watsa labarai yana tabbatar da cewa yanzu dai an riga an zartar da hukunci na ta'addanci wa dukkanin 'yan bindiga da aka kama su. Da coci jakadun Najeriya a ƙasashen ƙetaren da aka ratsar za su fara aikin sa shekarar 2026 su ma.
Ganin irin tikirkirewar gwamnatin tarayyar Najeriya game da dokar harajin da za ta fara aiki a cikin sabuwar shekarar da muke shirin shiga, ya sa jam'iyyar adawa ta PRP fitowa tana gaya wa duniya cewa idan dai ta tabbata an tafka magu-magu a dokar harajin da 'yan masa suka riga suka rattaba mata hannu, to wajibi fa 'yan majalisar su yi taron dangin ganin sun tsige shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu. Ita kuwa haɗakar ƙungiyar jam'iyyun adawa a tare Najeriya cewa take akwai abun kunya matuƙa. Zaɓaɓɓun da al'umma suka zaɓa suna ta zamewa daga jam'iyyunsu suna koma jam'iyyar APC. Da haɗakar ta ce ya kamata talakawa su sake sabon karatu.
Bayan ajiye aiki na farukun da suka yi sa'insa da Aliko Dangote, kashe-kashe da Peter Obi na Labour Party. Yabla yana tabbatar da cewa babu yadda za a yi a biya kuɗin makarantar yara guda huɗu dala miliyan 5. Da coci da wannan kuɗi ya isa ya gyara ɓangaren ilimin wannan ƙasa. Ta kuwa Sifeto Janar na 'yan na Najeriya ne da yake karaska cewa ya ba da umarni na raba jami'an tsaro a Najeriya a lunguna da sakuna domin tabbatar da shagulgula lami lafiya.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 4151. Da alamu dai za a fara gabza karo da karafkiya tsakanin masu gidajen mai da al'umma da ke amfani da man da suke zuba ababen hawa a Najeriya. Domin kuwa kamfanin matatan mai ta Dangote ta fara tone-tonen tallata wa duniya farashin man a kasuwa. Matatan mai ta Dangote dai ta gaya wa 'yan Najeriya cewa duk wanda ya je gidan man nan MRS wanda ke da haɗaka da matatan mai ta Dangoten da ake kai mai cikin farashi mai sauƙi, ya samu kuma farashin man a kan lita ɗaya ya haura naira 739, to ya tabbatar da ya ɗauki lambar wayar da matatan mai ta Dangoten ta rarraba domin tabbatar da an ɗauki mataki akan wannan gidan mai na MRS ko ina yake a Najeriya. Da matatan man Dangoten ta ce gidajen mai ne guda 2,000 a Najeriya waɗanda dukkaninsu MRS ne, kuma an riga an kulla alaƙa da aka ce kada farashin man su ya wuce naira 739. Da Dangote ya ce da zaran kaga irin wannan gidajen man da farashin da ya haura wannan, to maza maza ka kira 08001235264 kawai ka kai ƙara don a ɗauki mataki. Mai yiwuwa matakin kuma amma na tattaro ɗaliban da 'yan bindiga suka sace a makarantar Papirin jihar Naija ce kuma ta kawo ƙarshe a wannan rana, inda aka hangi gwamna Umar Bagon jihar Naija na karɓar ɗaliban da aka sace a ita wannan makaranta ta St. Mary. Da gwamnan ya ce waɗannan ɗalibai dai su suka tabbatar da rankata kafitanin ɗaliban da aka sace a makarantar yanzu sun dawo. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin tsarkake tsamin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne da ya kai waɗannan 'yan mata ta hannun Mejo Janar Adamu Kan da ya leƙa fadar gwamnatin jihar Niger, inda ya danka wannan ɗalibai da ya ce yanzu dai an kakkaɓe dukkanin ɗaliban, domin yanzu annan guda 130 ne, kuma dama an riga an sako adadin farkon da ya ce yanzu an sako ɗaliban baki ɗaya. Mai yiwuwa kuma rabon shan shagulgulan Kirsimeti da sabuwar shekara ne ya sa waɗannan ɗalibai, waɗanda mafi akasarin su Kiristoci ne, suka dawo gida a wannan rana. Domin kuwa gwamnatin tare Najeriya ta riga ta ware ranakun 25 da 26 na wannan wata da muke ciki a matsayin ranakun hutu, sannan ranar 1 ga watan Janairun da muke shirin shiga na sabuwar shekara ma a matsayin hutu. Da gwamnatin tare Najeriya ta ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce wannan ranaku guda uku an keɓe su ne a matsayin ranakun hutun Kirsimeti da kuma sabuwar shekara, alabashi 'yan Najeriya sa samu su masu wataya. A siyasance kuwa, wata ƙungiya ta magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jihohi 19 arewacin Najeriya ka tana gaya wa duniya cewa ta zub da makaman taimakawa Tinubu wajen ganin gwamnatin ta gungura, saboda irin abubuwan da ta ce ta gamza karo da su. Har ma ƙungiyar mai suna Tinubu Vanguard a turance na tabbatar da duniya cewa daga yau dai ta daina tafiyar Bola Ahmed Tinubu da ta ce da ita aka dinga shiga lunguna da sakunan Najeriya domin ganin an zaɓi Bola Ahmed Tinubu, amma ya watsi da su. Darakta janar na wannan ƙungiya ta magoya bayan Bola Ahmed Tinubu tun a lokacin zaɓe, Honorable Kamilu Abdullahi Abubakar Mai Ganji ne ya garzaya gaban manema labaru yana mai tabbatar da duniya cewa wannan ƙungiya a dunkule ma za ta sake sabon nazari don ganin wata jam'iyya za ta bi. Sai dai kuma koma wace jam'iyya wannan ƙungiya za ta bi, ita PDP cewa take garkame mata headquarter da aka a babban birnin tare Abuja saboda rikita-rikita a kwanakin baya, ba za ta iya bari salin alin ba, saboda haka ta sungumi batun zuwa gaban kotun. Da aka ji jam'iyyar PDP ɓangaren sabon shugabantan da aka zaɓa, Barista Kabir Tanimu Turaki, na tabbatar da duniya cewa kotun ta warware wannan kulli, domin babu yadda za a ce an yi zaɓe na gaskiya amma an haramta shugabanni shiga headquarter. Da jam'iyyar ta ce tana so ne kawai kotun ta bada umarni a buɗe mata ofis ɗinta, a cire 'yan sanda don tabbatar da ta ci gaba da gudanar da al'amuranta. Al'amuran kuma amma na 'yan bindiga ne zai shiga wani sabon shaƙaƙi, in ji hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tarayyar Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibun, da ya ce a shaida wa 'yan Najeriya cewa duk wasu 'yan taraɗi da 'yan ta'adda da 'yan bindigan da ke tada ƙayar baya da kuma masu tada rigingimu a Najeriya su sani fa ta faru ta kare, yanzu babu wani gurin buya a Najeriya. Da hafsan hafsoshin mayaƙan kasan tare Najeriya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin wajen wani taro cewa ya ba da umarni ga dukkanin sojojin tare Najeriya cewa kada wani daji ya ƙara zama mafaka ga wani ɗan bindiga ko ɗan ta'adda, a tabbatar da ko ta ko ina kawai an buɗe wuta har sai an kawo ƙarshen dukkanin barazana. Yana mai cewa ko ta halin kaka babu daji ko wani tsauni ko sansani ko duhuwar da za ta zama mafaka ga 'yan bindiga a Najeriya. Da hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tare Najeriya ya ce yanzu da za a yi ƙoƙari ne na kwakule matsalar tsaro ma a ƙasar baki ɗaya. Mai yiwuwa maganar tsarkake tsamin tsaron, amma dai a bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara ne kuma ya jawo hankalin Sufeta Janar 'yan sandan tare Najeriya da ya ba da umarni ga rankata kafatanin manya-manyan 'yan sandan tare Najeriya cewa su saki jami'ai kawai a gansu ko ta ko ina a Najeriya domin tabbatar da an kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya a dare lokacin da su shashi gulgulan Kirsimeti da sabuwar shekarar. Da Sufeta Janar 'yan sandan tare Najeriya ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa tuni ya ba da umarni ga dukkanin kwamishinonin 'yan sanda da shugabannin 'yan sanda na shiya-shiya su tabbatar da sun shimfiɗa shimfiɗar share dukkanin barazana.
Na Najeriya da yango Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriyawa yana ƙara ka cewa sun raba jami'an 'yan sanda domin tabbatar da shagulgulan bikin Kirsimeti da sabuwar shekara lami lafiya. Ya ce ba dole ba tunda dai an dawo da mutum 11,000 cikin jami'an 'yan sandan nan da ke kare manya. Jami'an tsaro kam yanzu kuna da su. Kamata yi kuma a rarraba su da yawa zuwa ƙauyukan da ke kusa da dazuka, domin nan ne ake shan Najeriya musalla. Amma ajiye su a cikin gari ba zai haifar da Najeriyar Najeriyawa ɗa mai ido ba daɗa. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce haka dai zaka ga jami'an nan na ta ba da na goro. A ajiye su a wurare masu gwaɓi-gwaɓi, dan dai wasu sun saba da gidan manya, su ci da safe da rana da yamma a bagas, su sha AC, ga kuma yar alawi. Ga ma yar gidoga da ake miƙa musu loto zuwa loto irin na ganin ido. Na Najeriya ya ce dai ana yin ta. Ba Najeriya shi aka bari a ciki, amma da yadda yawa waɗanda suke riƙe da madafiku a Najeriya Najeriyawa sun riga sun sha kwanan su daɗa. Lissafi ya riga ya fita musu. Ba su gane komai domin dai suna da tabbacin cewa za ta bara.
To sai dai kuma game da maganar halin kuncin da manoma suka shiga arewacin Najeriya biyo bayan karerewar farashin kayan abinci. Tsohon shugaban marasa rinjaye bisa dokokin jihar Kaduna kuma tsohon Kwamishina a jihar Kaduna, kana mataimakin shugaban jami'ar Open University, Farfesa Shehu Usman Adamu Dan Fulani ne ya bayyana na gaya wa duniya cewa akwai matsala matuƙa akan halin da manoma ke ciki. Yana mai cewa wajibi gwamnatin tarayyar Najeriya da masu tsaki, musamman da wakilan al'umma da gwamnoni, su tashi tsaye wajen tabbatar da an taimaka wa manoma da ke wannan ƙasa.
Manoman Najeriya 'yan arewa suna cikin wani mawuyacin hali na ha'ula'i a sakamakon rugujewan farashin amfanin gona. Wato wannan ya samo asali ne saboda tsadan kayayyaki da ya faru bayan cire tallafin man fetur, shi ma abinci ya tsada. Saboda haka gwamnati a tunaninta shine sai ta shigo da masara domin a sauƙaƙa wa al'umma. Hakan ya yi fa'ida kuma al'umman sun samu sauƙi. To amma fa yanzu ya karya manoma. Wajibi ne a ɗauki matakin da ya kamata domin ganin an fitar da manoma daga cikin halin da suke ciki. Wasu daga cikin matakan su ne yanzu gwamnati na ɗaya ta dakatar da shigo da masara daga ƙasashen waje, ta kuma zo ta sayi masaran da yake hannun su talakawa manoma wanda suka noma ba a saya ba, sannan kuma ta sama musu kayayyakin noman da za su yi noma na shekara mai zuwa. Domin idan aka bar shi a haka ba a samar da isasshen taki ingantacce a farashi mai sauƙi ba, to noman shekaran da za a shiga zai yi wahala, domin ba su da hatsin da za su sayar, ko kuma hatsin da za su sayar su yi noman baya daraja balle su sayar su yi noma a shekarar 2026.
Amma wasu za su ce idan an ce dole sai an sai kayan manoma, kila zai fi tsada kuma.
Eto, a hakan ba zai kai yadda gwamnati ke shigo da shi daga ƙasan waje ba, tunda tana shigo da shi kowane buhun masara akan kusan naira 140,000, kaga kusan dala 100 kenan kowane buhu. Saboda haka a nan ɗin ba za ta siye shi kai haka ba, za ta samu rangwame akan hakan, tunda in ta siyo shi a hakan an nuna cewa takan ba kamfanonin sarrafa masaran nan a naira 40,000 40,000. To kaga ashe za a iya sayan na talakawan, a kuma bambanta kasuwan saye daga wanda gwamnati za ta yi amfani da shi da kuma wanda mutane za su ci a gari. Wato a yi allocating ma kowane manomi na gaskiya adadin buhun da zai kawo a saya, ba wai a ce a'a shikenan ya je ko tirela 100 ne ya kawo, an san bai noma tirela ɗaya ba, ya je ce yana da tirela 10 ya kawo daga kasuwa.
A ƙarshe, wani sako kake da shi ga kila waɗanda kake ganin ya kamata su tsoma baki a abin nan saboda halin da ake ganin manoman sun shiga?
To, manyanmu ne na arewa. Arewa muna dogaro ga Allah, muna dogaro ga malamanmu da shugabanninmu. Saboda haka dole ne malamanmu na addini da Kiristoci da Musulmi su fito su gawa shugaba Tinubu a dakatar da shigo da masara. Zaɓaɓɓu da muka zaɓa zuwa majalisu da sanatoci, musamman kuma gwamnoninmu na arewa, to su ma su yi yunkurin yin taro na gaggawa su kuma faɗa masa cewan a ɗauki matakin da za a tallafa wa manoma a kuma dakatar da shigo da wannan hatsi, domin bayanai a shafin sadarwa na ma'aikatan gona na Amerika ya nuna cewa Najeriya za ta sake sayo masara a Amerika a shekarar 2026. Sannan ita gwamnatin ta riƙa sa hannunta a harkan food security, wato samar da abinci mai sauƙi, kada ta bar ma 'yan kasuwa. A Najeriya ne kaɗai za ka ga cewa 'yan kasuwa su suke da haƙƙin saye kayan amfanin gona su sa a store su ɓoye sai ran da suka ga dama su sayar. A ƙasashe da dama gwamnati ce take saye. Idan farashi ya ƙasa, gwamnati za ta saya, sai farashin ya ɗan ɗaga. Idan ta ga zai ɗaga ya wuce yadda mutane za su iya siye su ci, za ta sake fito da nata da ta ajiye. Shi ake cewa agricultural price stabilization. Saboda haka sai farashi ya sake sauka.
Tsohon shugaban marasa rinjaye Masar dokokin jihar Kaduna kuma tsohon kwamishina kana mataimakin shugaban jami'ar Open University, Farfesa Shehu Usman Adamu Dan Fulani kenan lokacin da yake jawo hankalin mahukunta akan irin halin damuwar da ke damawa manoma ruwan da ya ce ya kamata dai a tashi domin tabbatar da an tallafa wa manoman, da ya ce wannan ba karamar barazana ce ga rayuwar manoma da kuma arewacin Najeriya ba.
To sai dai daga ci gaba da atisaye na barbaje bajen baje baki da minista na watsa labarai Muhammad Idris ke wa 'yan Najeriya akan tafiyar gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu. A salin akatin kari shekarar 2026, Muhammad Idris na da ya balle na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa maganar tsare tsarin tsare ƙasa na fa shugaba Tinubu ya riga ya mai da hankalin shi a kai. Kuma ya bada umarni gayan gaske da cewa ba sani ba sabo tsakanin jami'an tsaro da 'yan ta'adda a wannan ƙasa. A coci dai za mu tsare wannan ƙasa, za mu yi fafutuka wurin tada koma tattalin arzikin Najeriya.
Da ƙara tumbatsan shi a 2026 da 'yan Najeriya za su ga zahiri. A coci magana fa na zahiri, hukunci ya riga ya tabbata cewa duk wanda aka kama shi yana garkuwa da mutane, to fa kawai sunan shi ɗan ta'adda, kuma hukuncin da za a yanke mar hukunci ne na ta'addanci. Babu wani gezo, gwamnati ba za ta lamunci duk wani yunkuri na sace al'umma ba bisa ka'ida ba, musamman dai yara a makarantu. Da Muhammad Idris ɗin dai ya ce ya zaka za ɗauki matakai masu tsauri akan 'yan ta'addan domin tabbatar da garcewa ya zamo izina ga masu fafutuka na ci gaba da gudanar ta'addanci a wannan ƙasa. Ko da juya kan maganan jakadu da aka yi tata da tantance su, a Muhammad Idris ya ce waɗannan jakadu za su fara aiki a shekarar 2026 da gwamnati shugaba Tinubu tana ci gaba da tsare-tsare na tabbatar da ganin cewa an raba su domin gudanar da ayyukan kare mutunci da martabar Najeriya da ma dai yaukaka diflomasiyyar ta tsakaninta da ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashe na duniya.
Sai da kuma game da yayan ɗalibai a kwalejin ilimi ta Gidan Waya da ke Kafancan, amma reshen Hunkuyin karamar hukumar Kudan, wanda shine yayan ɗalibai karo na farko a wannan reshe. Tsohon shugaban karamar hukumar Kudan kuma tsohon shugaban ƙungiyar shugabannin kanukomi na jihar Kaduna da ya halarci wancan taro ne, Dabta Sha'aibu Bawa Jajan, da a sanadiyar shi ne dama aka kai wannan reshe na ita wannan kwaleji a karamar hukumar Kudan da kuma taimakon gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Ya tashi yana tabbatar da al'umma cewa
Duk mun taru a nan ne domin mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da dama aka sami nasara wajen kafa wannan makaranta a yau a garin Hunkuyi, ƙaramar hukumar Kudan, jihar Kaduna. Zan amfani da wannan dama in yi godiya na musamman ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, dangane da ƙoƙari da ya yi na ci gaba da ba da aikace-aikace na gine-gine domin inganta filin dindindin na wannan makarantar, domin wannan makarantar muna zama ne a matsayin na aro, temporary, amma ga can saman gada ana gina ainihin permanent site. To wannan aiki mun tabbata in Allah ya yarda daga nan zuwa 'yan watanni kaɗan za a iya koma wannan permanent site. Mun tattauna da shi mai girma mataimakin provost na wannan makarantar cewa aiki na tafiya, kuma da zaran an kai wani mataki akwai wannan gaba za a koma wannan permanent site, ya kasance kuna cin gashin kanku. Mun so ya zuwa wannan lokaci a ce za ku wuce ku ci gaba da digiri, domin ba fatanmu ne kawai kun yi NCE ku tsaya ba, a'a, muna so ku wuce ku ci gaba da digiri. Kuma mai girma mataimakin provost mun magana da shi, ana na ana ƙoƙari da haɗin gwiwan Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria za a yi affiliation domin ku ci gaba da a zo nan a ɗora, in kun gama NCE a ɗora a yi B.Ed, ya kasance College of Education Hunkuyi Campus ta zama degree awarding institution. Idan muka sami wannan, zai kasance karamar hukumar Kudan za ta zama na farko a Zone 1 da za a sami degree awarding institution. Na biyu, muna so mu tabbatar muku da yardan Allah wannan sabon campus ko permanent site zai sami ci gaban da ba a taɓa tsammani ba daga nan zuwa shekara mai zuwa in Allah yarda. Akwai aikace-aikace da yawa wanda gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Uba Sani take shirin yi, take son ta ƙara. Akwai kuma aikace-aikace wanda za su zo daga Abuja wanda yake already an sa su in motion. Abinda nake so in kira shine kamar yadda wakilin Ciritawan Zazzau ya jawo hankali ɗalibai su tsaya ma tarbiyya, domin wannan certificate da za a baku a yau an baku ne akan karatu da tarbiyya. So ɗalibanmu su zama nagari, su zama wakilai ko jakadu nagari ga wannan makaranta da kuma al'umman ƙaramar hukumar Kudan. A kauce ma shaye-shaye, a kauce ma ayyukoki wanda yake na baɗala wanda yake al'umma ba za ta ci gaba ba a kansu.
So muna jawo hankalinku ku zama 'yan ƙasa nagari wanda al'umma da ƙasa za ta alfahari da ku.
Tsohon shugaban karamar hukumar Kudan kuma tsohon shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna, Dr. Sha'ibu Bawa Jaja kenan, lokacin da yake jirge jawabi a wajen yaye ɗalibai karon farko a kwalejin ilimi ta Gidan Waya reshen Hunkuyin karamar hukumar Kudan, inda ya daddale dalla-dallan bayanai na irin samun ci gaban da ake sanadiyar wannan cibiya. A gefe guda kuma, a daidai lokacin da ake gab da bikin Kirsimeti da sabuwar shekara, can a shiya ta ɗayan jihar Kaduna, ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar birnin Zazzau, Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ne ya rungumo kayan abinci har tirela 5 domin tallafa Kiristoci da ke ƙananan hukumomi takwas na shiya ta ɗayan jihar Kaduna. Da yayin ba da wannan tallafin taimaka al'umma ne ma aka ji shugaban ma'aikata na kakakin majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Malam Ilyasu Balarabe, da kuma shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Zaria suna cewa.
Tunda mai girma Speaker ya ba da wannan umarni, kwamiti ƙarƙashin Alhaji Aminu Ramalan 80 da shi mai ba dan majalisa shawara akan harkokin siyasa sun haɗu, sun zauna, suka tantance mana majami'ai daga wannan shiya ta ɗaya, akalla churches churches guda 544 da kuma churches guda 70 a ƙaramar hukumar Zaria. Duka in ka hada, akwai majami'ai guda 614 wadda mai girma Speaker yau zai raba musu trailer 5 na shinkafa, wadda ya ce a ba su domin su je su sami sauƙi na gudanar da wannan biki na Kirsimeti.
Mutanen ƙananan hukumomin nan guda bakwai, kuna sane da duka irin kula da tausayi da jin kai irin na mai girma kakakin majalisar Najeriya na tunawa da mu a koda yaushe. Gashi a yau mun sake taruwa a wannan wuri domin mu tuna da 'yan uwanmu Kiristoci wanda za su yi bikin Kirsimeti nan da kwanaki kaɗan mai yawa. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba a ce muna da ɗa guda ɗaya wanda a wannan zone ɗin dukkan wani damuwanmu yana kulawa da shi. Allah Ubangiji ya masa sakayya da aljanna, kuma Allah ya maimaita mishi wannan kujera.
Sunana Abdulkarim Kamilu, Vice Chairman Sabon Gari Local Government. Alba wannan sako a yanda aka ba mu shakari jihar su in Allah ya yarda. Muna mai fata alkhairi, muna roƙon Allah kuma Allah ya ƙarfafa shi, Allah kada ya gajiyar da shi.
To ko me waɗanda suka amfana da wannan tallafi na bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara da kakakin majalisar wakilan tarayyar Najeriya ya bayar a ƙananan hukumomi takwas na shiya ta ɗan jihar Kaduna za su ce game da wannan tallafi na Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau?
Sunana Dr. Kalan Ephraim Audu, Vice Chairman na ƙaramin hukumar Lere. Gaskiya mutane na suna godiya kuma sun yi murna sosai. Tun kafin kayan nan ya je mun faɗa musu, suna ta murna kuma sun sa shi a addu'a. Ba kowa bane zai iya yi. Allah ya bashi iko ya yi mana wannan abun, Allah ya saka mishi da alheri.
Sunana Reverend Haruna Tambayi, kan chairman na Kudan Local Government. Muna da farin ciki ƙwarai da gasken gaske, kuma muna yi mai addu'an alheri. Ubangiji Allah ya sa ya gama shugabanci lafiya. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mana shi. Ubangiji Allah ya sa ya gama shugabanci lafiya. Aikin adalci ko alherin da ya saba yi, Allah ya sa ya ƙarasa shi.
Sunana Ibrahim Bakwatanko, kanin secretary na karamar hukumar Makarfi, kuma na zo walke kan ciyama. Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi, domin abin da ba taɓa ba kira Kristoci a ba su kaya domin su hidimar Kirsimati. Ba abin da za mu ce, mu ce mai Allah Ubangiji Allah ya biya buƙatar shi. Mai girma Speaker, ina kira ga al'umma, musamman jama'a na Kaduna State gaba ɗaya, su duba irin abin alkhairi da yake yi, domin ba mu taɓa samun jajirtaccen ɗan siyasa ba wanda ya kula da mazaɓar shi, ya kula da zone nashi, ya kula da jiha gaba ɗaya. Domin gaskiya inda kujerar da ta wuce wannan, mu ne mai fata ba ma kujerar Speaker ba, Allah ya ansa addu'a, Allah ya tabbatar mai da burinsa gaba ɗaya.
Sunana Habila Ya'u, kan sakatare na Ikara Local Government. Mune wa Allah godiya, muna kuma yi wa shi Speaker godiya domin wannan tallafi wanda ya yi mana a daidai wannan lokaci da muke buƙata, musamman a cikin irin wannan. Amma bisa godiya ga Allah, sai shi Speaker ya tausaya ya kawo mana wannan tallafi. Muna cewa mun gode, muna cewa mun gode. Ubangiji Allah Ya ƙara mishi nasara.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin taimakawa Kiristoci na bikin Kirsimeti da sabuwar shekara a ƙananan hukumomi takwas na shiya ta ɗan jihar Kaduna da shugaban masaukilan tare Najeriya Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya rarraba al'umma kenan lokacin da suke godiya tare da tabbatarwa da ɗan masaukilan tare Najeriya ana tare.
Sai dai a gefe guda, bayan rikita ta rikita da aka samu tsakanin Aliko Dangote da tsohon jagora a hukumar nan da Dangote ya zarge shi da cewa ya tattagi dala miliyan 5 domin biyan kuɗin makarantar yaran shi ƙanana guda hudun da ya ajiye ba da fiko na dai rahotanni kenan da cewa Peter Obi na Labour Party ya balle na tabbatar da cewa abin da akwai buga kai. A cewar jami'i na gwamnati ya iya silale dala miliyan 5 ya biya kuɗin makarantar yaran shi. Peter Obi ya ce wannan kuɗaɗe idan da dai za a rufe ido a tattage su, a ƙuga su cikin ɓangaren tada komaɗa ilimin wannan ƙasa, to fa la shakka ilimin zai tada komaɗa shi. Domin dai kuɗaɗe ne ba ƙananan kuɗaɗe ba idan aka maida su naira Nigeria. Kai ko ba maida su naira ma dai kuɗaɗe ne waɗanda suke da tarin yawan gasken da bai kamata a ce wani jami'in gwamnati ne ke iya biyan kuɗin makarantar yaran shi da irin waɗannan kuɗaɗe ba. Da wannan ne Peter Obi ya ce dolen dole gwamnati shugaba Tinubu ta tsaurara matakai na daƙile waftan kuɗaɗen al'ummar Najeriya da jami'ai suke. Domin dai babu yadda za a ce an samu jami'in gwamnati ya tattaki waɗannan kuɗaɗe domin biya wa yaran shi makaranta. Alhali kuwa akwai yaran talakawa waɗanda suke ci gaba da gararan ba a titi, ba su samu dama na zuwa makaranta ba, kuma ga irin waɗannan kuɗaɗe da ake tattarewa daga lalitan gwamnati da ya kamata a ce an yi amfani da shi ne wurin kai irin waɗannan yara marasa galihu makaranta domin yaukaka rayuwarsu, ba kamar abin da ke wakana yanzu ba. Sai dai tuni a gefe guda gwamnatin shugaba Tinubu take ci gaba da ƙara suka cewa hulɗar diplomasiya da ma dai yaukakar shi tsakaninta da gwamnatin Amurka ba wai ruwa ne ya yi tsami ba, ana zaune lami laƙau, ana kuma ci gaba da hulɗa na tada kuma da tattalin arziki da ma dai hulɗi da suka shafi tsaro da sauran lamura tsakanin gwamnatin Amurka da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu. A cewar gwamnatin shugaba Tinubu dai abin takaici ne irin rahotanni da ake yamaɗiɗi shi na cewa wai dangantaka ta yi tsami tsakanin gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu da ma dai gwamnatin Trump na Amurka. Da cewa shi dai babu lokacin da aka yakan kuma hulɗa ana nan ana yin ta tsakanin gwamnatocin biyu, sai ma abin da ya ci gaba.
Daga dagar dargar dirawa cikin jam'iyyar APC da gwamnoni ke ta yi, musamman da na jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya da kuma 'yan majalisa kuwa. Haɗakar jam'iyyun adawa tare Najeriya CUPP ce ta ɓulla tana tabbatar da duniya a wannan rana ta Litinin cewa akwai abin kunya da damuwa matuƙa yadda ƙiri-ƙiri 'yan siyasa suka zama marasa kunya da ta ida a wannan ƙasa. Da har ma aka ji haɗakar jam'iyyun adawan da ke magana ta bakin babban sakataranta na ƙasa Peter Ame na tabbatar da 'yan Najeriya cewa akwai abin kunya da ku tattara ƙarfi guri guda ku yi ruwan ƙuri'u ga 'ya'yan jam'iyyu, musamman da PDP da sauran 'yan adawa, bayan kuna ji kuna gani a lokacin kun ga jam'iyyar APC kuma kun san ba ku a ƙaunarta a lokacin zaɓe. Amma yanzu mutanen da kuka zaɓa kuka ba su amana sun kuma tsallake sun koma jam'iyyar da ba kwa ƙauna kuma ba kwa son manufofinta ta tallata a wancan lokaci. Da haɗakar jam'iyyun adawan tare Najeriya ta ce wajibi talakawa su sake sabon tsari idan an tafi dandalin dire zaɓe a zaɓen da ke tafe, su tona asirin dukkanin masu taron dangin dungure su a Najeriya, su kuma tabbatar musu da cewa talaka ke da iko a ranar zaɓe. Amma haɗakar jam'iyyun adawan ta CUPP na gaya wa dukkanin waɗanda suka tsallake zuwa jam'iyyar APC cewa za su tabbatar da sun gangara gangancin gangan wajen gangara gangarar shigewa cikin jam'iyyar da ba ita ce talakawa suka tura su a ciki ba, domin a ranar zaɓen ne za su gane gaskiya. Gaskiyar kuma ita ce jam'iyyar adawa ta PRP ta ce da zaran aka gano a cikin korafin da 'yan masa suka yi cewa an juya fasalin dokar harajin da suka rattaba wa hannu, to a tabbatar da an tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kawai saboda ya taka doka. PRP da ta fito da wata sanarwa wani rana ta Litinin ta bakin shugabanta na ƙasa Alhaji Falalu Bello ta ce wajibi ne kawai 'yan masa su nutsa wajen binciken da aka kafa kwamiti yanzu, su laluba da zaran suka tabbatar cewa abin da suka rattaba hannu a matsayin dokar haraji daban, abin da gwamnatin tare Najeriya ta rattaba hannu ta fitowa da duniya a matsayin dokar harajin da za a gani a sabuwar shekara daban. To maza maza kawai 'yan masa su shirya domin tsige shugaban ƙasan domin ya taka dokar wannan ƙasa. PRP ta ce abin da ya fito mararatan kowa ya gani da shine gwamnatin Tinubu tana son timurmus 'yan Najeriya, shi yasa kawai ta zaƙe akan wannan dokar haraji.
Har ma tana zagaya ta bayan gida tana kafta kafce can kafta ga talakawan Najeriya ta hanyar ganin duk da abubuwan da aka amince ma 'yan Najeriya ba su yadda ba, amma kuma an zo ana sakar saka wasu abubuwa na daban. Da Alhaji Falalu Bello ya ce mafita kawai ita ce idan aka tabbatar an yi zure a cikin wannan doka, to a tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kawai dan ganin an riƙe demokradiyya a turba ta gaskiya. Turbar kuma amma ta tirewa da ta tirewa wajen hawa kujerar naƙi ita ce aka ji uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, na gaya wa duniya cewa ta hau kememe ke Madagascar zauna a fadar shugaban ƙasa lokacin mai gidanta Alhaji Muhammadu Buhari na raye. Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta ce ta ga gwagwarmaya da gogoriyo a fadar shugaban ƙasa. Domin wani abu da ya fito mata fili shine tun bayan shigewansu fadar shugaban ƙasa, shikenan kawai 'yan uwa da dangin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai suka tattaro gidansu da dangogin suka shige fadar shugaban ƙasar. Da Aisha Muhammadu Buhari ta ce ai babu wani gini a fadar shugaban ƙasa a lokacin Buhari na shugaban ƙasa wanda ba 'yan uwan shi da 'yan ajin su da sauran abokai ne suka tare ba. Aisha Buhari ta ce abin kunya da damuwa shine yadda waɗannan mutane da ba zaɓen su aka yi ba, ba su da mukami, suka zo suka danne kowa, suka hana kowa sukuni. Tana mai cewa duk mutanen da ta sani lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taka takara shekarar 2003 da shekarar 2007 da 2011 da 2015 ba su nan, ba labarin su, duk da irin wahala da ɗawainiyar da suka sha a baya. Sai kawai ta fara ganin sabbin fuskoki na dangin da ma bata san su ba. Wasu ma a nisan duniya suke, kawai sai ga ɗan inna da ɗan jika da ɗan kaka da ɗan waye da ƴan uwa sun taru. Tana mai cewa kawai kowane gida sai ga wasu ƴan uwan Buhari ne a fada shugaban ƙasa. Suka kuma nemi sana kowa. Tana mai cewa ni kaina sun yi ƙoƙarin ganin sun fitar da ni, inda aka ce wai in bar fada shugaban ƙasar saboda za a yi wani bincike in koma Daura. Ni ko na gaya musu babu wani mahaluki da ya sai girgiza ni ya sa in fice daga fada shugaban ƙasa. Idan dai kun hana shi sukuni, kun hana shi kula mu, to kuma ba ku isa ku hana ni zama a fada shugaban ƙasa a matsayina na matar shi ba. Aisha Muhammadu Buhari ta ce tana da damuwa matuƙa domin ta gaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin yana raye cewa duk wanda ya baiwa mukami ya gaza ya kasa yin abin arziki kawai ya tuge shi. Kuma shugaban ƙasan ya amince a wancan lokaci, amma wasu shafafu da mai suka je suka ziga shi, kawai sai ya ce wai yana jin nauyi da kunya ya ba mutum mukami ya tuge shi, za a ce yana karfa karfa kamar lokacin yana soja. Saboda haka yana ji yana gani ana tafka ta'annati da barna. A cewar Aisha Muhammadu Buhari, ya dinga barin jami'an nan suna jirga gwamnatin shi a lokacin. Da Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta ce ba ƙaramin takaici ta sha lokacin suna fada shugaban ƙasa ba. Hajiya Aisha Muhammadu Buhari na tsarge wannan bayani cikin littafin ta da ta dinga tone-tone ne, kuma sai ga ɗaya daga cikin jami'an tsohuwar gwamnatin kuma shugaban jam'iyyar haɗaka ta APC na farko da aka bayar riko tun bayan girka jam'iyyar, tsohon gwamnan jihar Osun Abdulkarim Bisi Akande, ya bulle na tabbatar da 'yan Najeriya cewa akwai wasu abubuwa da ya gani a littafin nan kuma abin ba gaskiya ne ba. Akande ya kana naɗo wani bayani ne akan maganar taka takarar shugaban ƙasa na mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da aka ce wai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai san zancen ba. Da Bisi Akande ya ce ni na zauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2022, na tambaye shi gaske ne yana sane cewa mataimakin shi Yemi Osinbajo zai taka takara kuma ya goya mai baya? Ya ce eh, yana sane, amma dai a gaskiya ba shi ya ce ya taka takara ba. A inda a cewar Bisi Akande ai Yemi Osinbajo ya sanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma shugaban ƙasa ya sa mai albarka. Amma dai a cewar Bisi Akande, shi kan shugaban ƙasan ya gaya mai cewa akwai damuwa matuƙa a ce Yemi Osinbajo zai taka takara da mai gidan shi Bola Ahmed Tinubu. Da Bisi Akande ya ce magana ta gaskiya ita ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba zai hana wani takara ba a wancan lokaci, shi yasa ya saka wa kowa mara kawai aka dinga takunu kunji. Wanda wannan bayani na Bisi Akande kuma ya saba abin da ke kunshe cikin littafin nan da aka rubuta na tarihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta jagoranci ƙaddamar da shi a fadar shugaban ƙasa. Ko bayan wannan ma an hangi Bisi Akande na warware wata magana da aka daɗe ana yaɗawa cewa Alhaji Bola Ahmed Tinubu shi ya zaɓi Osinbajo a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2022. Da Bisi Akande ya ce kun san ni ne dai shugaban jam'iyyar APC na riƙo, kuma bari in gaya muku gaskiya, ni na dinga tunkuɗa maganar ganin an ba da wani mataimakin shugaban ƙasa, saɓanin Tunde Bakarin da ya taka takarar mataimakin shugaban ƙasa ga Buhari a shekarar 2011. Da Bisi Akande ya ce ni ne nan na kawo sunan Yemi Osinbajo, na gaya wa Tinubu cewa ya kamata a bashi damar taka takarar mataimakin shugaban ƙasa, kuma nan take amince, muka je muka kawo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yana mai cewa wannan wani abu ne na sirri.
Amma dai lokaci yayi mu fito mu gaya wa duniya gaskiya. To sai dai nake mu mun daɗe dama muna gaya muku gaskiya a dukkanin saƙon da kuka aiko. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa ai kamata ya ma dai a ce masu mulki su riƙa biyan yan adawa albashi, saboda su ne suke ɗora su akan hanya idan suka kauce. Sako daga Alhaji Shu'aibu Riman Kambar Zaria City. Sako mana gaba kuwa ya ce muna cigiyar ɗan majalisar Giwa ta Gabas, ko da yake ma kada ya manta shekarar 2027 tana nan zuwa. Sako daga Rabi'u Mai Albasa Gangara. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City kuwa ya ce ai dama an ce duniya budurwar wawa, daga fara karatowar lokacin zaɓe 'yan siyasa sai kai ziyara suke yi gidan mutuwa da wuraren da ibtila'i ya samu al'ummar Najeriya. To in banda abunku, me jiya ta yi ma ballantana yau? Talakawa ya kamata ku yi tunani mai kyau. Daga Sa'idu Sani Kafinta unguwar Kanawa Kudan ya ce daɗi na da gobe sauran zuwa. 'Yan siyasa kowa yi da kyau zai ga da kyau. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 523 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba su su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin 'yan hauma na daban karanciya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.